Alaika salam, Hajiya Aisha, gajiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Kwana biyu tirayan nan kuma shiru.
Wallahi.
Na kira wayar ki ma ban same ki ba.
To ina ga ko na saka a silent.
Yawa Malama Aisha, na ji daɗin ganin ki a yanzu, kuma na yi wa Allah godiya. Dama ina son mu haɗu da ke domin na tabbatar da nan muna waya kika katse min waya, ko ban san halin da zan shiga da ban haɗu da ke a daidai wannan lokaci. Amma ban san dalilin da na katse min waya ba.
Ba wani laifi da kai. Muna cikin waya da kai, momi ta yi min magana. Sai yasa ka ga na katse ma.
To shikenan Malama Aisha, ina da wani sako da zan faɗa miki.
Dai kuma gashi a halin yanzu muna sauri.
To shikenan malama, duk da dai ban san ki ba, amma ina neman alfarar minti 2 a wajen ki domin na faɗa mata saƙon da ke cikin zuciyata.
To shikenan malam, amma dan Allah ka yi sauri domin a halin yanzu ana jiran mu.
Ɗan kuma gefe ki jira mu.
To shikenan Malam Habib, ina jin ka.
Malama Aisha, ina so na sanar da ke cewa zuciyata ta kasa jurewa tunaninki a cikin zuciyata. Ina so ki sani ina son ki. Amma ina so ki je ki yi tunani a halin yanzu.
Alhaji yana ciki kuwa?
Eh, yana nan, bari mu muku magana da shi.
Alai Musa, barka na gajiya. Lafiya, ya gida. Haka alhamdulillah. Kun zo lafiya? Barka da sauka. Sannun ku da zuwa. Sannu sannu. Yawa sannu. Lafiya yau na gan ku a gidana haka?
Lafiya ƙalau. Ina so mu yi wata magana ce. Na ga maganar ba ta waya ba ce.
Wannan wace irin magana ce haka?
Alhaji, wata magana ce, amma ba mu san a yaya za ka ɗauki magana ba. Saboda jiya Alhaji Musa ya zo ya same ni da wata magana. Duba da yadda muka kasance mun fara manyanta, kuma mun kasance abokai tun muna yara. To shine muke so wannan abotar tamu ta ɗore. Kuma har yanzu ban bar ta ba. Don haka muna so 'ya'yanmu su taso su ci gaba da wannan zumuntar a tsakaninsu. Dan Alhaji Musa ya zo da wata shawara na haɗa zumunta tsakanin ɗansa da ‘yarka, wato Aisha. Ba mu san a yaya za ka ɗauki maganar ba.
To Alhaji, abin da ya sa na faɗi wannan maganar, na ga yaro na ya gama karatunsa na likitanci. Dan shekaran jiya ma ya dawo daga London. Don haka ina so kafin ya fara aiki ya aure. Shi ya sa na taso in same ka.
To, amma fa gaskiya kun bani mamaki. Duba da zumuntar da take tsakanina da ni da ku. Ai kuma masu yanke hukunci ne akan Aisha, ba wai sai kun zo kun same ni ba.
Ba Alhaji, ai bai kamata mu yanke hukunci ba. Ka san yanayin yaran nan na zamani, ya kamata a shawarce su saboda a ba wa kowanne dama a game da harkar soyayya.
To, Alhaji Musa kenan. Kar fa ka manta, Hajiya kanwa ce a gurinka, Aisha kuma ya ce a wajenka. To har yaushe da mu tsaya muna jin wani maganan yara? Ai kawai duk abin da muka riga muka yanke shi kenan.
To shi kenan Alhaji, tunda ka riga ka yanke hukunci, ai ba abin da za mu iya cewa, sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, bara mu koma.
To shi kenan Alhaji Musa, Allah Ubangiji ya tsare hanya, Allah ya sauke ku lafiya. Alhaji Musa, Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya nuna mana. Aisha, na zo miki da wanda daɗin labari, amma fa ki sani ba zan faɗa miki ba har sai kin bani albishir.
Dadi, wani irin daddaɗan labari ne haka? Na yi maka alƙawari ina da kyakkyawan tukwicin da zan baka.
Dama Aisha, labarin da zan faɗa miki shine ɗazu kawunki ya zo ya ce min yana so ya haɗa ki aure da ɗansa, wato Nasir.
Kuma Dadi, me kace masa?
Ok, Aisha, ai na ga da ke da shi duk yan uwa ne. Kawai na riga na faɗa masa cewa su je su saka mana ranar biki, duk da dai ban tambaye ki ba. Ko dai kina da wani saurayin?
Duk da dai na riga na san ba za ki ki abin da na faɗa miki ba. Na san ba za ki da kudurin da na zo miki da shi ba. Bari na samu Hajiya in faɗa mata ta shirya shan bikin auren 'yata.
Hakika sunan naki kyakkyawa ne kamar yadda kika kasance kyakkyawa. Ina so ki sani ina son ki.
Hanifa, wallahi ina cikin damuwa amma na rasa ta yadda zan yi na ɓullo ma lamarin nan.
Wannan wace irin matsala ce haka?
Hanifa, a gaskiya zuciyata ta kamu da son Habib. Sai dai kuma Dadi ya zo min da wata magana. Yana so ya haɗa ni aure da ɗan gidan kawuna. Gaba ɗaya ya sa ni a cikin ruɗani, na kasa ba shi amsa. Guda ɗaya. Gaskiya ba zan iya amincewa da wannan auren ba, saboda zuciyata ta kamu da son Habib. Na rasa yanzu ya zan yi.
Aisha, shawarar da zan baki, ki samu dadinki ki masa bayani. Ki samu dadinki ki gaya masa cewar akwai wanda kike so. Na san zai fahimce ki, ba zai miki auren dole ba.
To Hanifa, zan same shi masa bayani. Hello? Hanifa, dan Allah kina ina ne? Yanzu ina so ki zo gidanmu yanzu yanzun nan. To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malama Aisha, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau, kai ma kana nan lafiya?
Ina su Hajiya, ko ba sa nan na je gidan su?
Hajiya ba ta nan. Alhaji kuma ya tafi ofis.
Ok, to shikenan. Dama wajen ki na zo. Saboda jiya dama daɗi na ya same ni da wata magana akan cewa ya samu Alhaji sun tattauna batun auren mu ni da ke.
Kai kuma me kace masa?
Na amince saboda dama na da ina son ki a cikin zuciyata, sai dai na kasa faɗa miki.
Ca, sai dai ka yi rashin sa'a. Ni kuma ba na son ka. Ba zan taɓa son ka a cikin zuciyata ba har abada.
Sanki ya shiga zuciya.
Kaga malam, Idan ka gama zan iya tafiya don ina da abin yi yanzu.
Aisha, kin zama gimbiya, ko in ce sarauniya. Sanki ya shiga zuciya, ki tallafa.
Kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan sati. Da haka ku dakace mu a shiri na gaba domin ku ji yadda labarin rayuwarta ya kasance. Ga dukkanin mai buƙata ko kuma yake son ganin wannan bidiyo ko dai makamanta haka, zai iya samun sa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Tukunya Film. Mun gode ya kuma abuta kallon shirye-shiryenmu da kuma kallon tasharmu. Sannan ga dukkanin mai buƙatar a tallata masa manhajarsa na kasuwanci ko dai makamanta haka, zai iya tuntuɓa mu ta nambar waya 08063167212 ko kuma shafinmu na Facebook mai suna Mai Tukunya Film ko kuma lambar WhatsApp ɗinmu kamar dai haka, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a email ɗinmu mai suna maitukunya39@gmail.com. Mun gode masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya ƴan uwa masoyanmu ma'abota kallon fina-finanmu. Da farko dai ina mai ƙara baku haƙuri na game da matsalar ta same mu a wani fim da muke haskawa mai suna Titin Ajali. To dai yanzu insha Allahu matsalar ta riga da ta kauce, za mu dawo nuna shi. Sannan ga dukkanin mai sha'awar shiga wannan ƙungiya tamu, mace ko namiji, to ƙofa a buɗe take. Zai iya siyan fom akan ₦200 kacal. Ga mai buƙatar wannan fom namu zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya kamar haka: 08063167212 ko kuma 09048859018 ko kuma lambar waya kamar haka 08134622021 ko kuma ta shafinmu na YouTube ko kuma Facebook da kuma WhatsApp and Twitter.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai mun jira, muna jiran ku.
Labarin rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai, dakata Habib, ai mun san arziki nufin Allah ne, amma ka je ka nemi wacce tafi ƙarfinka, ka je ka nemi wacce daidai da kai mana.
Kai mahaukaci ne, kana sana'ar aski za ka zo ka nemi auren 'yar gidan Alhaji Musa.
Ina son ki.
Nawa ka siya?
Na siye shi miliyan 5.
Na siya miliyan 10.
Na ƙara, na siye shi miliyan 15.
Na siya miliyan 20.
Labarin rayuwata. Hausawa suna cewa ai labarin zuciya a tambayi fuska.
Ina ga dan baka rabu da yarinyar nan da kwana 3 ba, to da mu samu saɓani.
Labarin rayuwata.
Daga yau
Dandan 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 yawa ta kwase tsakanin ɗalibi ko ya za ta kasance, duka ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Labarin Rayuwata.
Dakata Habib, nan gidan ubana ne. In dai har an ce za ka bar gidan nan, to sai dai in mu bar gidan nan tare ni da kai.
Ke Aisha, wallahi talla baki isa ba. Da ke da Hajiyar nan gidana ne sai.
Labarin rayuwata. Labarin shiryawa Yahaya Ibrahim, ba da umarni Mustapha Dan Hajiya.
Daddy, daddy.
Za ku dinga samun sa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Tukunya Fim. Zai dinga fito muku a dai ranar Alhamis misalin ƙarfe 12 na dare.
Ba dai uwata ba, sai dai uwarki.
Wani Habib? Da dalla Habib namu mana.
In har kun raba Habib da Aisha, saboda duk duniya babu wacce nake so kamar Aisha, ita kuma Aisha na fahimci Habib take so.
Yana nan tafe.
Aisha?
Nasir?
Aisha, ke ce?
Tunani da ranki. Ni ce fa na haife ki, Aisha. Amma har ki iya bari na ki bi saurayinki?
Mom, ki yi haƙuri. A yanzu zuciyata ba za ta iya rayuwa ba in babu Habib.